Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu al atamman al akmalani ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba a yau 3 ga watan Ramadan, hijira 1440, wanda ya daidai da 8 ga watan 5 miladiya 2019. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki, har yanzu muna cikin suratul mu'minun. Gabanin mu fara, akwai tambaya ɗaya ko biyu da za mu amsa. Mai tambaya na farko yana cewa sun yi sallar tarawihi, da suka zo shafa'i da wutiri sai suka yi shafa'i, ba a yi zaman tahiya ba, aka miƙe aka yi wutiri, kuma ya ce ba a yi wani ƙarin bayani ba, shi ne yake son ƙarin bayani. Sallar wutiri ana iya haɗe ta a yi gaba ɗaya ba tare da an zauna a tsakani ba. Waɗannan rako'i, wannan raka'a guda ɗaya da za a yi wadda ba ta da ‘yan uwa, ita ake kira wutiri. Da rako'in da ake yi sauran ana kiransu shafa'i. Shafa'i shine abin da yake bibiyu, wutiri kuma abin da yake mara. Don an zo raka'a ukun ƙarshe da za a yi, in an yi biyu ana iya zaman tahiya a yi sallama, a tashi a raka'a guda kuma a yi sallama. Ana kuma yin, in an yi raka'a biyu, maimakon a zauna a yi tahiya sai a miƙe, sai a raka'a ta ukun sannan a zauna a yi tahiya a yi sallama. Duk wanda aka yi yayi. Sifar da aka hana shine irin sifar sallan magariba. Sallan magariba za mu gan an yi raka'a biyu, akan zauna a yi tahiya sannan a miƙe a ka raka'a guda sannan a yi sallama. To an hana yin wannan sifa din. Amma koma bayan ta sauran guda biyun ya halatta. Ya halatta a biyu a yi sallama, a tashi a yi ɗaya a yi sallama. Ya halatta a yi uku ɗin gaba ɗaya, a yi zama a ta uku ɗin a yi tahiya a yi sallama. Da haka abin da aka yi daidai ne, babu wani laifi a cikin kowanne, ya tabbata a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma hadisi ya rubuto yake cewa ai masa ƙarin bayani. To duk wanda yake da tambaya irin wannan da zai rubuto hadisi, ya kamata ya dinga ayyana gabar da yake son ƙarin bayani. Dan kaga a nan ba zan fahimci fassara hadisin kake nema ko wata gaba ce a cikin hadisin kake neman ƙarin bayani akan ta. Tunda hadisin ne kurin aka rubuto da larabci aka ce bala ai mana ƙarin bayani akan wannan hadisin. Zai shiga cikin ƙarin bayani ma kana magana inganci, ya inganta ko bai inganta ba. Zai shiga cikin ƙarin bayani. Zai shiga cikin ƙarin bayani gaba ta farko ko ta biyu ko ta uku a cikin hadisin. To da haka ba zan iya gane me kake so a yi maka bayani a ciki ba. Hadisi dai ya inganta, Imam Bukhari ya fitar da shi cikin sahihin littafinsa. Hadisi ne da yake nuna falalar waliyan Allah madaukakin sarki. A cikin hadisin Allah madaukakin sarki yana faɗa, domin hadisi ne kudusi. Yana cewa inna Allah ta'ala qala man adali waliyan, duk wanda ya gaba da waliyina, faqad azantuhu bil harbi, to na yi masa shelar yaki. Duk wanda zai faɗa da waliyina Allah madaukakin sarki, to kamar yana neman faɗa ne da Allah. Kamar ya nemi ya shelanta yaki ne da Allah madaukakin sarki, wanda kuma abu ne sananne babu wanda zai iya faɗa da Allah madaukakin sarki. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Manzo Allah ya ce, ko Allah madaukakin sarki ya ce, bawa na ba zai kusance ni ba da wani abin da na fi so fiye da abin da na wajabta masa. In kana so kusanci Allah da abin da yafi so, to ka kusanci Allah da wajibai, abin da Allah ya wajabta maka. Imam Shaukani ya ce a nan har abubuwan da Allah ya wajabta maka barin su sun shiga. Allah ya wajabta maka barin haramun, to barin wannan haramun din, ka kusanci Allah da barin wannan haramun din ya shiga cikin abin da Allah yake so. Haka nan wajibai kuma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake so a aikata. Sai hadisin ya ci gaba da cewa wala yazalu abdi, bawana ba zai gushe bai taqarrabu ilayya bin nawafil, yana kusanta ta da nafilfili. Ma'ana bayan yayi wajibai, yayi farillai, kuma ya zama yana yin nafilfili. A sallah yana nafila, a azumi yana yin nafila, idan mai dukiya ne ya je aikin haji kuma yana zuwa na nafila, umara ya je kuma yana zuwa ta nafila, haka nan ya ba da zakka kuma yana sadaka ta nafila. Yadda ayyukan alkhairi yana yin ƙari akan abin da aka nema a wajen shi, shine nafila. To bawa ba zai gushe ba yana wannan hatta uhibbahu, har sai na so shi. Sai hadisi ya ce fa iza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan zama jin sa da yake ji da shi.
Wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zama ganin sa da yake gani da shi. Wa yadahu allati yubtishu biha, zan zama hannunsa da yake damka da shi. Wa rijluhu allati yamshi biha, zan zama kafarsa da yake tafiya da ita. Wala in sa'alani, kuma idan ya roke ni, la utiyannahu, wallahi tabbas zan bashi. Wala in ista'azani, idan ya nemi tsari na, la u'izannahu, wallahi tabbas zan tsare shi. Wannan gaba ta hadisin an yi maganganu da yawa wajen fassara ta. In kana son ƙarin bayani ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar Al-Asqalani, in ban manta mujalladi ko na 11 ko na 13, ba zan iya tuna mujalladi na nawa ba ne, da kuma Jami'ul Ulum wal Hikam na Ibn Rajab. Abinda malamai suka tafi akai, hadisin yana gwada cewa in bawa ya kusanci Allah da na filfili ya samu soyayyar Allah, to Allah zai kare masa jinsa da ganinsa da kafarsa da hannunsa. Zai zama waɗannan gabbai Allah zai kare masu, ba zai fada cikin abubuwan da Allah ya hana ba. Shine ma'ana zan zama jinsa da ganin shi. Wasu malamai suka ce kuntu sam'ahu, zan zama abin da yake ji, ai kuntu masmu'ahu, sai zan baya jin komai sai abin da Allah yake so, baya ganin komai sai abin da Allah yake so, baya taba komai sai abin da yake na halal, abin da Allah yake so, baya zuwa wani waje sai abin da Allah yake so, ba sai wajen da Allah yake so. Suka ce shine ma'ana hadisi. Akwai wanda suke wa hadisin gurguwar fahimta, suka yi mai gurguwar fassara, su ne ‘yan haƙiƙa masu cewa bawa zai iya zama Allah. Ce idan ka kai matakin wusuli, ka kai matakin ƙurewa wajen tafiya zuwa ga Allah, sai a waye gari ka zama Allah. In ka faɗi dalil ce ga hadisi zai zama zan zama jin shi, da haka ana nufin bawa zai zama Allah, da kabar bawa da hannun bawa da kunnen bawa da idan bawa zai zama Allah. Wannan gurguwar fahimta ce, babu shakka ba haka hadisin yake gwadawa ba. Domin hadisin ma in mun kalle shi abuwa ne guda biyu, da bawa da kuma mai bawan wanda ya halicci bawa. Kun ga Allah ce kuntu sam'ahu, zan zama jin shi. Karshen hadisi ya ce wala in sa'alani, idan ya roke ni, akwai mai roko da wanda ake roka. Wala in ista'azani, in ya nemi tsari na, akwai mai neman tsari da wanda ake neman tsarin gurin shi. To ta ya za su haɗu zama abu guda ɗaya? Da haka babu yadda za a yi bawa duk irin abin da ya kai wajen bauta ba zai zama Allah ba. Ba yadda za a yi bawa ya zama Allah. Annabawa ma bayi ne na Allah. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah wala al-mala'ikatul muqarrabun. Allah ya ce annabi Isa bai ke zama bawan Allah ba. Haka nan dukkan mala'iku duk bayi ne na Allah. Dan haka Allah daban, bayi daban, babu kuma haɗi tsakanin Allah da bayinsa. Wallahu a'lam. A jiya mun tsaya akan aya ta 17, wadda Ubangiji Allah madaukakin sarki yake mana bayanin dalilai da abubuwan da za su jawo hankalinmu su daɗa tabbatar mana da cancantar Allah da bauta. Allah ya mana maganar abin da ya shafi halittar ɗan adam da irin matakai da ɗan adam yake bi gabanin ya fito ya zama yadda yake yanzu. Sannan sai Allah ya mana maganar halittar sammai guda bakwai. Allah ya yi mana bayanin cewa duk da halittar wannan sammai guda bakwai, to fa Allah bai gafala gabanin bayansa ba. Babu wani abin da zai shagaltar da Allah gabanin wata daga cikin halittarsa. To kuma sai dalili na gaba shine za mu karanta yanzu aya ta 18, Allah ya ce wa anzalna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Na'am, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an.
Kuma mun saukar daga girgije ma'ar ruwa bi qadarin, gwargwadon yadda ya dace. Fa askannahu fil ard, sai muka tabbatar da shi, muka zaunar da wannan ruwan a bayan ƙasa. Wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Ubangiji ya ce hakika mu dangane da tafiyar da ruwan, wajen iya tafiyar da ruwan, laqadiruna, tabbas masu iko ne. Fa ansha'na lakum bihi jannatin. Allah ya ce muka samar muku, muka halitta muku daga wannan ruwan jannatin, gonaki, min nakhilin, na daga dabinai, wa a'nabin, da inabi, lakum fiha fawakih, lakum fiha fawakihu kasira. Kuna da ƴaƴan ababan marmari, ƴaƴan itace, kayan marmari masu yawa daga waɗannan gonaki, wa minha ta'kulun, kuma daga waɗannan gonaki kuke ci. Wa shajaratan, Allah ya ce muka fitar muku, muka samar muku da wata bishiya, takhruju min turi saina, tana fitowa daga ko a wajen dutsen turi saina, tambitu bidduhun, tana fitowa da mai, wa sibghin lil akilin, da mahadi ga waɗanda suke masu cin abinci. Waɗannan ayoyi ɗore ne akan ayoyin da suka gabata na bayanin dalilai da suke nuna cancantar Allah da bauta. Wasu abubuwa ne da ba mai yin su sai Allah Maɗaukakin sarki, kuma ni'imomi ne da Allah ya yi wa bayinsa. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i, mun saukar daga sama. Labazin as-sama a nan malamai na fassara shi da girgije. Wannan girgije da muke gani, idan ya haɗu, in ka gani ka ce gashi nan za a yi ruwa, ko kuma alamar an yi ruwa ko za a yi ruwa. To wannan girgije shine as-sama. Allah ya ce to mun saukar daga wannan girgijen. Me muka saukar? Ma ruwa. Wannan ruwa da Allah madaukakin sarki ya saukar saboda arziki ga bayi, saboda mutane su samu abin da za su ci, dabbobi su samu abin da za su ci. Sai Allah ya ce bi qadarin, amma mun saukar da shi da gwargwado yadda zai isa. Ubangiji bai saukar da shi da yawa ba yadda zai iya halakar da mutane gaba ɗaya, kamar yadda aka yi ruwan tufana. Kuma Ubangiji bai rage shi ba ta yadda ba za a iya amfani da shi ba. Sai Allah ya saukar da shi gwargwado, domin Allah ya san abin da mutane suke buƙata, ya san kuma abin da ƙasa take buƙata. Sai Allah ya saukar da shi gwargwadon yadda ake so, shine bi qadarin. Ma'ana Ubangiji zai saukar da shi gwargwadon yadda ake so. Kamar yadda Allah ya faɗa a wani wajen yake cewa wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Babu wani abu, Allah ya ce, face a wajen mu taskokin suke. Duk wani abin da ka sani, taskar wannan abin tana wajen Allah. Sai Allah ya ce wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ba ma saukar da wannan abu sai da gwargwadon wani abu, gwargwado sananne. Da haka wannan ruwa da ake yi, kada ka ɗauka haka ake zuba shi kurin. Ubangiji ya san adadin da ya niyyar ya zuba, ya san kuma yadda ake buƙata. Imam Ibn Kasir a cikin tafsirin shi ƙarƙashin wannan aya ya ce yana cikin hikimar Ubangiji, akwai inda zaka ga ƙasar gurin bata da kyau. Domin kwan ayi ruwan, an yi ruwan, ba za a iya amfana da shi ba ta hanyar shuka. Sai Allah madaukakin sarki sai ya kaddara ayi ruwan a wani waje, sai kuma ruwan ya taho da tabo wanda zai dace a yi shuka. Da haka idan ya tafi can inda zai je, inda Allah ya kaddara, can inda ƙasar su ba ta da kyau, sai wannan taban ya zauna a gurin kuma ya riƙe ruwan, kuma mutane su shuka su samu abinci. Yace kamar yadda yake faruwa a wani ɓangare na ƙasar Masar. To duk wannan yana cikin hikimar Ubangiji Allah madaukakin sarki. Wani sa'in girgijen zai haɗu a wani waje ne, can inda Allah zai haɗa girgijen daban, sai kuma Allah ya koro shi zuwa ga wani guri daban, a nan zai yi ruwa. Wani sa'in kuma za a saukar da ruwan, sai kuma Allah madaukakin sarki ya kora shi zuwa wani guri daban. Duk wannan iko ne na Allah madaukakin sarki. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim. Wani mutum yana tafiya, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari. Yana tafiya sai hadari ya haɗu. Sai ya ji a cikin hadarin an ce wa hadarin, "Ka je gonar wane kai ruwa." Ya ji wannan muryar. Da haka sai ya dinga kallon inda hadarin yayi. Yana tabi, yana tabi, har ya je inda ruwa ya sauka. Sai ya ga ruwa, bayan ruwan ya sauka, yana tafiya, yana gangara, yana shiga gonar wani mutum. Sai je samu wani mutum a cikin gona, yana ta gyara ruwa hanya, yana ta bin gefe da gefe, duk yana shiga ko ina. Sai ya ce masa, "Wane, ya sunanka?" Ya ce masa, "Bawan Allah, ya sunanka?" Ce, "Ai sunana wane." Sai ya ji wannan sunan da ya ja ambata cikin hadari. Sai ce, "Me kake yi? Na ji sunanka cikin wannan hadarin da yi ruwa, ina guri kaza, na ji an ambaci cewa ai ruwa a gonar wani, shine ne ta bin hadarin har na zo nan."
Sai ce to in ma ina wani abu bai wuce abin da nake aikatawa a wannan gonar ba. Duk abin da na shuka ina kasa shi kashi uku. Kashi ɗaya in ci, kashi ɗaya in ba mabukata, kashi ɗaya kuma in aje in sake noma shi, in sake shuka shi. Ce to ina ganin wannan ne yasa na samu wancan karama da girmamawa. Muhallin shahid, kun ga ruwan umarta shi aka yi je guri kaza yi. To shine Allah yake cewa a nan muna saukar da ruwa bi qadarin fa askannahu fil ard, sai mu zaunar da shi a bayan ƙasa. Wannan ma aiki ne na Allah. In Allah ya ga dama sai ruwan ya sauka, sai kuma kuna gani ya kwarare ta wani guri. Da a waye gare ƙasar ba za ta riƙe ba, domin akwai ƙasar da ba ta riƙe ruwa. To in Allah ya ga dama, in ma takun tana riƙe ruwan, aka yi ruwan sai ya kwarare ta wani guri. To amma saboda hikimar Allah sai ya riƙe shi a bayan ƙasa. Shi sa Allah ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ard. Baka gani ba ya kai wanda ake magana da kai, Allah ya saukar da ruwa a bayan ƙasa daga sama, sai ya shigar da shi yanabi'a fil ard, hanyoyi a bayan ƙasa, sai ya je ya zauna, ƙasa ta riƙe, a ci a sha, a samu kuma wanda za a yi shuka. To shine a nan Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa fa askannahu fil ard, sai mu zaunar da shi a bayan ƙasa ta yadda za a fitar da tsirrai kala-kala, sai zama an samu shuka ta fito. Allah ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Alhali mu ɗin nan Allah ya amfani da damiri na girmamawa, wa inna damiri ne na mai wanda yake girmama kansa yake magana da shi. Ubangiji madaukakin sarki shine gaba da kowa. Allah ce wa inna haqiqa mu rabbul izzati ala zahabin bihi, a wajen tafiyar da ruwan laqadiruna masu iko ne. Anan malamai suka ce ana nufin wajen tafiyar da ruwan, ma'ana in Allah ya ga dama sai ya ki saukar da ruwan. Da haka za a waye gari babu ruwan, an Allah ya ki saukar da ruwan, ko kuma in Allah ya ga dama ya saukar da ruwan amma kuma sai ya kwaranye ba zai tafi ko ina ba, sai a waye gari babu shi. Ko kuma a samar da ruwan sannan ya ƙi yin amfani, ya zan ba zai fitar da tsiro ba. Da Allah yana da iko akan wannan. Anan idan mun kalla ayar, wannan gaba ta ayar tsoratarwa ne da jan kunne gare mu. Wannan ni'ima ta saukar da ruwa Allah ne yake yin ta, kuma Allah yana da iko ya riƙe ruwan ya hana. In kuma babu ruwa babu rayuwa. Duk abin da gani a bayan ƙasa, musamman abubuwan da suke da rai da tsirrai da dabbobi da mutane, suna rayuwa ne da ruwa. In babu ruwa rayuwa ba za ta ba, lalacewa take, mutuwa ake, ko da akwai abinci. Abinci kuma baya samuwa shi ba sai da ruwa. Dan adam baya samuwa yayi tsitso yayi yado sai da ruwa. Haka nan dabbobi ba sa rayuwa sai da ruwa. Haka nan tsirrai ba sa rayuwa sai da ruwa. To Allah ya ce in mun ga dama za mu iya tafiyar da wannan ruwa din. Allah ya ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Mu dangane da tafiyar da ruwan masu iko ne. Cikin Suratul Mulk ƙarshen ta Ubangiji Allah madaukakin sarki yayi irin wannan magana, ya ce qul ara'aytum, ka gaya musu me za ku ce in asbaha ma'ukum ghauran, in ruwanku ya waye gari ya kafe, ruwanku da kuke da shi ya kafe babu, faman yatikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa mai daɗi na sha? Malamai suka ce wannan aya ta suratul Mu'minun, wannan wa inna ala zahabin bihi laqadirun, da waccan aya ta Suratul Mulk, duka ayoyi ne da suke nuna cewa zaman ruwa da tabbatarsa da samun shi daga Allah ne, kuma Allah yana da iko ya tafiyar da shi. Sai dai wannan aya ta Suratul Mu'minun, wa inna ala zahabin bihi laqadirun, ta fi zama ban tsoro. Domin na farko Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa magana da zamiri na ƙarfafa, ya ce inna wa inna. A larabci zaka fassara ta kace tabbas, haƙiƙa, lallai. Sannan abu na biyu, Ubangiji Allah madaukakin sarki ƙarƙashin ita wannan dai a ayar sai khabar din ya zo da lam, wa inna ala zahabin bihi, sai Allah ce laqadiruna, aka kalamun wannan lamun din ita ma an kata dan a ƙara karfafawa. Sannan abu na uku, a nan in ka kalli wannan ayar yankewa ne, jazmi ne, yankewa ne, sabanin ayar Suratul Mulk. Qul ara'aytum, kamar tambaya ne, me za ku ci in asbaha ma'ukum ghauran, ruwanku yawaye gari babu, ya kabe, faman ya'tikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa mai daɗi? Kamar a nan ana nuna cewa inda hakan zai faru, amma a nan yankewa ne cewa Allah ce mu masu iko ne kan yin haka, babu wani tababa ko shakka akan haka, dan a nuna ma ƙarfin yadda wannan aya take wajen tsoratarwa da razanarwa. Sannan ana maganar ruwa ne gaba ɗaya, wa inna ala zahabin bihi, shi ruwan kenan wanda Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an. To wannan ma'a din wajen ala zahabin bihi, Wajen tafiyar da ruwan gaba ɗaya, sawa'un mai daɗi da marar daɗi. Amma ayatu suratul mulk tana maganar ruwan da yake naku mai daɗi. Shi yasa ya ce in asbaha ma'ukum, ruwanku. Ta yi na makotanku na wasu wurare akwai, amma naku in babu ya za ku yi? Amma wannan aya sai ce wa inna ala zahabin bihi, wajen tafiyar da ruwan gaba ɗaya. Da haka ta bi tsoratarwa fiye da waccan aya ta gaba. Sannan a wannan aya za mu ga Ubangiji ya magana da jamiri na girma, wa inna, haƙiƙa mu. Wancan kuma qul ara'aytum in asbaha ma'ukum. Ya zama ta zo a siga ce ta tambaya. Sannan a wannan suratul mulk za ga akwai alamar wani abin da ke nuna fata cewa in ruwan ya ƙare akwai wanda kuke fata ya kawo muku. In asbaha ma'ukum ghauran, in ruwan ku yawaye gari kafafe, fa man yatikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa mai daɗi? Kaga atake mumini musulmi sai ce Allah ne zai ba mu. Kaga kenan akwai wani hope, akwai wani fata da zaka iya faɗa dangane da wannan aya. Amma ayat suratul mu'minun kurin yankewa ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Babu inda zaka ce Allah ne zai kama da kona ce akai Allah ce mu hakika masu iko ne wajen tafiyar da shi. Da haka wannan aya kamar akwai jan kunne da nuna cewa ku lura da wannan ni'ima. Ni'ima ce babba, ni'ima ce mai girma, kuma in Allah ya ga dama yana da iko ya tafiyar da ita a waye gari babu ruwan. Ba kuma wanda ya sai ba ku wannan ruwan sai Allah madaukakin sarki. Wannan ruwan da Allah ya saukar, Allah ce fa an sha'ana lakum bihi jannatin. Sai muka samar muku da jannatin, gonaki. Jannat ana nufin gonaki. Min nakhilin, na dabino, wa a'nabin, da inabi. Anan an yi magana dabino da inabi domin su ne abin da suka fi yawa a garin Makka da Madina da wannan nahiya din da area din. Sai aka yi magana su da aka ayar sai ta nan daga magana saboda Qur'ani a lokacin ana sauka ana magana da waɗannan mutane da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasu malamai suka ce an ambaci dabino da inabi a nan saboda suna da wasu abubuwa tare da su, kamar dabino. Dabino yana zama abin marmari idan ka ci shi yana halin rutab, yana halin bai bushe ba. Yana zama kuma abinci idan ka ci shi halin da ya bushe ya zama tama. Shi za ga idan kana karanta hadisi, in an yi amfanin an kama magana abinci, akan kama magana dabino. Dan dabino yana matsayin abinci a gurin mutanen wannan nahiya din. Da haka yana da wannan khasiyya din, yana iya zama abinci. A anab, inabi, shi ma ana iya cin shi a matsayin kayan marmari idan ya zama yana danyen shi. Idan ya bushe ya zama zabib, shi ma ana iya cin shi a matsayin abinci. Da aka sai aka ware su aka ambata saboda suna da wani abu ƙari akan sauran kayan marmari. Sai Allah ya ce to mun saman muku da gonaki min nakhilin, na dabinai, wa anabin, da inabi. Sai Allah ya ce lakum fiha fawakihu kasira. Sannan lakum, kuna da, fiha, a cikin wannan gonakin da Allah ya saman muku, fawakihu kasira, ƴaƴan itace na marmari masu yawa. Fawakih jam'i ne na kayan marmari. Kayan marmari a nan shine da abin da mutum zai ci dan ya ji daɗi, ya ƙara farin ciki da jin daɗi, irin su lemu, irin su ayaba, irin su gwanda, irin su abarba. Waɗannan kayan marmarin su da ake kira fawake. To Allah ya ce kuna da kayan marmari da yawa a cikin wannan gonaki da Allah ya samar muku. Kasira, masu yawa, wa minha ta'kulun, kuma daga wannan dai gonar kuke samun abin da za ku ci na sauran kayan itace da kayan bishiyoyi. Da Allah ya fitar muku wannan ne da wancan ruwa da Allah ya saukar. Sai Allah ya ce wa shajaratan. Wannan atafi ne akan fa ansha'na lakum jannatin. Lafazin jannatin shine maf'ulun bihi. Wa shajaratan ay wa ansha'na lakum shajaratan. Muka saman muku da wata bishiya. Galibin malaman tafsiri suna cewa a nan ita ce bishiya ta zait, ta zaitun. Allah ita yake nufi a nan. To Allah ya ce mun saman muku da wata bishiya takhruju min turi saina, da take fita a wajen dutsen turi saina. Tur sunan dutse ne. Shine kuma ake kira turi sinin. Can da Allah ya ce wattin wazaitun wa turi sinin. Shine dai turi saina. Shine dutsen da Allah ya yi magana da Annabi Musa a wajen. Ina kyauta zato yanzu yana cikin garin Masar. To wannan gurin akwai bishiya da Allah ya fitar a gurin. Kamar Imam Ibn Ashur ya ce abin da yasa aka yi magana turi saina, ai ba nan kaɗai bishiyar zaitun take ba. Yace to amma an yi magana turi saina domin yana ganin a nan aka fara fitar da wannan bishiya din. Dan 'ya'yan itace da muke gani, za ga wani ɗan itacen babu shi a ƙasar ku, a wani gari yake fitowa. Amma a hankali yau da gobe sai ɗan adam ya Ɗauko shi ya kawo shi kuma gurin da yake, sai kuma a yi sa'a ya rayu. Wannan bishiyar a nan ta fara fitowa, shi yasa aka yi magana Turi Saina. Allah ya ce to mun fitan muku da bishiya a wannan gurin. Wannan bishiya ita ce zaitun. Wannan bishiyar zaitun ɗin bishiya ce mai albarka. Na farko tana da mai, wanda a wancan lokacin suna amfani da shi wajen kunna fitila, suna amfani da shi wajen shafawa, suna amfani da shi wajen abinci. Shi yasa hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bishiya ce mai albarka, ku ci kuma ku shafa. To a nan shine Allah yake cewa tambutu bidduhun, tana fitowa da mai. Adduhun shine mai wanda manta yana magani kuma yana amfanarwa. Sannan wa sibghin, da mahadi. Asalin ma'anar sibghin da Hausa zaka ce kamar rini. To sai aka kirawo mahadin abinci da rini, domin in ka ɗau gurasa ka sanya ta cikin miya sai ta rini. In ja ce miya sai ta zama ja. In ka sanya cikin abin da yake baki mahadi sai ya zama baki. To shine Laraba suke kira idam. To sai bagina a nan ana nufin wannan shajarar ta zaitun, kuna samun mahadi da ita, ku hada ku ci wani ba tare da ita. To wannan shine Allah ce wa sibgin, da mahadi, lil akilina, ga masu cin abinci wanda za su hada da kuma sauran amfani da za su samu da wannan bishiya din. Dukkan waɗannan wasu ni'imomi ne da Allah madaukakin sarki yayi wa wannan al'umma da ya kamata su kalla kuma su daɗa gane cancantar Allah madaukakin sarki da bauta, su daɗa gane cancantar Allah madaukakin sarki da cewa shi kaɗai ya cancanta a bautawa. Saboda waɗannan ni'imomi babu mai yin su sai Allah madaukakin sarki. Inda Allah madaukakin sarki zai tafiyar da waɗannan ni'imomi, babu wanda ya sai samar da waɗannan ni'imomi din. Anan Allah ya ce lakum fiha fawakihu kaseera, kuna da 'ya'yan itace, 'ya'yan marmari masu yawa a cikin wannan gona. Ma'ana ana nufin sauran abubuwan da ba ambata ba. An ambaci dabino, an ambaci inabi, to da kuma sauran abubuwan da ba ambata ba, kamar yadda Allah ya ce yumbitu lakum bihi zar'a waz-zaituna wan-nakhila wal-a'nab. Sai Allah ya ce wa min kulli samarat. To wannan aya daidai take da wannan. Can an ce wa min kulli samarat. Kun ga waccan aya sai ta ambaci az-zar'a, shuka, waz-zaitun, ta ambaci zaitun, shine a nan wa shajaratan takhruju min turi sayna. Sannan ta ambaci an-nakhil, nan ma an ambaci dabino. Ta ambaci anab, jam'i ne na inabi. Sannan sai Allah ce wa min kulli samarat. Anan kuma sai Allah ce lakum fiha fawakihu kaseera. Da haka duk ƴaƴan marmari da Allah ya fitar, ya samar da su ne ta hanyar wannan ruwan da Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saukar. To wannan duk ni'imomi ne da Allah ya yi mana, da kuma yake jan hankalin mu zuwa ga kallon su da godewa Allah da kuma tsayawa da bautawa Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ci gaba da cewa mai wa inna lakum.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون.
Na'am, Ubangiji ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra, kuma haƙiƙa tabbas kuna da izina dangane da abin da ya shafi dabbobi na ni'ima, an'am. Nusqikum mimma fi butuniha. Muna shayar da ku daga abin da ke cikin waɗannan dabbobi. Walakum fiha manafi'u kaseera. Kuma kuna da amfani masu yawa tare da waɗannan dabbobi, wa minha ta'kulun, kuma daga wannan dabbobi kuke ci. Wa alaiha, akan wannan dabbobi, wa alal fulki, da kuma jirgin ruwa, tuhmaluna, ake ɗaukan ku. Kuke dora kaya kuma a ɗauke ku akai ku wani waje. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya ci gaba da yi mana bayanin ni'ima, ni'imomin da yi mana, waɗanda za mu kalla mu daɗa girmama Allah madaukakin sarki, mu tsarkake Allah da bauta. Sai Allah ce wa inna lakum fil an'am, haƙiƙa kuna da ibra, izina a cikin dabbobi. Labazin al'an'am yana nufin dabbobin ni'ima. An ce dabbobin ni'ima su ne waɗannan guda takwas ɗin. Idan ka ce saniya da sa, raƙumi da taguwa, rago da tinkiya, akuya da ɗan akuya, waɗannan su ne dabbobin ni'ima, su ne al'an'am. Wasu malaman tafsiri suka ce a nan an'am ana nufin raƙumi kurin, saboda an yi magana ɗauka. To amma labazin zai ɗau dukkan dabbobin ni'ima. To Allah ya ce kuna da izina dangane da su. Ku kalli dabbobin da suke tare da ku, akwai abubuwan izina a tare da su da yawa.
Tun daga halitta, tun daga yadda Allah ya hore muku su, tun daga irin amfanin da kuke samu a tare da su. Yanzu da Allah yake ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ba za su kalli raƙumi ba ya aka halice shi. A duk lokacin da na ga raƙumi na kan tuna wannan aya, ka tsaya ka kalli halittar shi kurin da yadda Allah ya yi shi, kuma ka kalli saukin sarrafa shi a tare da ɗan adam. Yanzu raƙumi nan mafi kankanta cikin mu sai ya ja shi, amma kila da za a kawo sa mai faɗa guda ɗaya nan sai ga sai wani da wani. Da haka raƙumi da girman shi, da ƙarfin shi, da tsawon shi, da abin da Allah ya masa, sai kuma Allah ya sauwake shi ya zama mafi sauƙin sarrafawa a cikin dabbobi. Sai ya zama da ɗan adam zai sarrafa shi, sannan kuma Allah ya masa abubuwa da yawa. Mutanen jahiliya, mutanen wancan lokaci, mutanen da Alƙur'ani ya sauka a cikinsu a lokacin, ba su da wata dabba da ta fi raƙumi. Domin ba dabba da ke jura abin da raƙumi yake jurewa. Sahara suke fama da ita, raƙumi kuma yana jure tafiya cikin sahara, duk zafin rere zai tafiya a ciki. Sannan kuma din yawan kaya in aka ɗora masa zai tashi zai miƙe. In ba kaya kaya ba da wuya ya kasa ɗauka. Sannan zai jure tafiya ta tsawon kwanaki ba tare da ya sha ruwa ba. Gwargwadon yawan zafin da ake, gwargwadon yadda zai buƙaci ruwa. In ka duba masana suna cewa mafi karanci kamar yanzu yadda ake zafin nan, mafi karanci ya kwana 7 bai sha ruwa ba. Amma ana sanyi ko yanayin ya fi haka sanyi da me, sai ma ya sati biyu fiye da haka bai buƙaci ruwa ba, yana tafiya. Sannan abin da yake ci abu ne da Allah ya sanya shi mai saukin samu ko ina da ina. Ya zama yana cin kaya, yana cin ma'ana itace da bishiyoyi, sai zaga ya kiwon shi, ya kiwo a tare da shi. Sannan ga yadda kafarsa take da tsawo, saboda zafin sahara ba zai dame shi ba, wannan tsawon da yake da shi, ta yadda koda in yana tafiya cikin sahara wannan zafin ba zai dame shi ba, ya kai zuwa gare shi ta yadda zai kwantar da shi. Fatar shi tana da ƙarfi da kauri dan ta iya jure dukursawa da kwanciya cikin wannan rairayi da cikin wannan zafi. Kafarsa tana da kofato mai ƙarfi. Haka nan Allah ya yi shi da ƙarfi, sannan kuma Allah ya bashi ƙwaƙwalwa da fahimta da gane abubuwa da dama. Duk wanda yana cikin abin da Allah ya rakkaba a tare da raƙumi. Da haka da zaka rayu da waɗanda suka san dabbar, suna baka labarin raƙumi da irin abubuwan mamaki, sai kai mamaki. Shi yasa Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, su duba ya Allah ya halicci raƙumi. To wannan ɗaya kenan daga cikin dabbobi. To waɗannan dabbobi na ni'ima, kowace dabba kalla tana da khasiyya, tana da abubuwa da Allah ya mata. Shi yasa za ga hikima ta Ubangiji, ga su daidai dabbobi ne, amma naman wannan daban, naman wancan daban. In baka son wannan, kila kana son na wannan. In wannan bai maka daɗi ba, kila wannan zai maka daɗi. Inda nama duk iri ɗaya ne, to da wanda aka hana cin nama sun shiga uku. Amma sai ya zama kala kala ne, sai a ce ma kar ka ci naman kaza, ci naman kaza, saboda in baka samu wannan ba akwai wannan. Shi yasa a nan sai Allah ya ce nusqikum mimma fi butuniha, muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikinta. Ana nufin nono. Wannan nono in kaga ta inda yake fita, yadda Allah ya bayani tsakanin jini da timbi, Allah yake fitar da shi, ya fita da fari kal kuma mai daɗi mutum ya sha a tare da wannan dabba ɗin. Sannan Allah ce walakum fiha manafi'u kaseera, kuna da amfani mai yawa a tare da wannan dabbobi ɗin. Amfani mai yawa a tare da waɗannan dabbobi ɗin. Gashin su ana yin tanti da shi, kuna yin tufafi da shi, kuna samar da shimfiɗa a tare da gashin waɗannan dabbobi ɗin. Yanzu in ka ɗauki saniya, ba wani abin da ake yarwa a jikin saniya. Dukkan abin da yake jikin saniya mai amfani ne. In aka yanka ta, jinin ya riga ya kwarare, za ga tun daga fatar, ko dai a babbake ta a ci fatar a matsayin abinci, ko a fede a ɗau fatar a je amfani da ita wajen yin wasu abubuwa da ake buƙata. Sannan kashinta taki ne wanda dama ba najasa ba ne a shari'a. Taki ne wanda mutum yana buƙatar shi wajen yin gona ko wajen yin wani magani ko wani abu. Sannan ka kalle abin da ya shafi namanta, kashinta da komai, har yanzu kahonta ma ana yin amfani da shi. To haka Allah ya sanya mana amfani mai yawa a tare da wannan dabbobi. Shi sa Allah ya ce walakum fiha manafi'u kaseera, kuna da amfani mai yawa. Sannan wa minha ta'kulun, daga wannan dabbobi kuke ci. Bayan wannan amfani da kuka samu a tare da su, kuma su ne abin da kuke yankawa ku ci cikin kwanciyar hankali da jin daɗi da ni'ima. Duk abin da Allah ya haramta, duk dabbar da Allah ya haramta, in ka kalla sai ka samu akwai illa a tare da ita, shi yasa aka haramta. Dabbobin da Allah ya halatta kuma zaka same su dabbobi ne suke lafiyayyu. In ka ga wata illa, sai dai wata cuta ta kama ta daga baya, amma ba asalinta a halittar ta a ce tana ɗauke da cuta kaza ko irin abin da yake na kaza ba. Da haka Ubangiji ya ce wa minha ta'kulun, sai Allah ce wa alaiha, akan waɗannan dabbobi din, Wa alal fulki, da jirgin ruwa, tuhmaluna, ake ɗaukan ku kuma kuke dora kaya. Ana an yi maganar dabba, to kaga a nan raƙumi zai zo alaiha, sai zama damirin zai fi komawa kan raƙuma. Sannan da shanu, su ma shanu ana dora musu kaya, yadda dai ba kamar raƙumi ba. Sannan kuma waɗanda suke na ƙasa da su, to waɗannan dabbobi a kansu, wa alal fulki, da jirgin ruwa. Lokacin da wannan aya ta sauka, ana magana jiragen ruwa na wancan lokacin waɗanda ƙanana ne, amma dai da haka Ubangiji ya ja hankali zuwa gare su. Yanzu kuma inda zaka dawo ka bibi yadda jiragen ruwa suke, sai kai mamaki. Jirge watanni ana loda mai kaya, yayi watanni ana sauke kayan, kuma ya ɗauko kaya wanda yake ya wuce duk tunaninka. Ka kalli jirgin sama yadda yake tashi da mutane, ɗau mutum 500 ya ɗau kayansu. Kowanne mutum wani sa'in zaka samu a cikin jirgin, musamman 'yan Najeriya ya ɗauko, kowanne yana da kilo ya fi 40, kuma ga jaka kilo 10 ya hau da ita, kuma a ɗora ya tashi. To duk kayan da jirgin ruwa yake, jirgin sama yake ɗauka, bai rabin rabin wanda jirgin ruwa yake ɗauka ba. Akwai jirgin ruwan da zai ɗauka da jirgi 10 zai ɗauka, ma'ana sai an samu jirgi 10 na sama ne zai iya ɗaukan wannan kaya, jirgin ruwa guda ɗaya zai iya ɗauka. Yanzu a in ka jiragen ruwa akwai wanda zai ɗebo ma mota 1000 a sako ta a taho a zo kuma ya zo ya sauke. Kuma jiragen a yanzu ma da aka yi ci gaba, akwai wanda ba kan ruwa yake tafiya ba, cikin ruwan yake tafiya, cikin ruwan yake tafiya. Amma duk da wannan girman jiragen ruwa da yadda suke, in suka ci karo da wata halitta a ruwa sai suka jirgin nasu ƙarami ne, domin halittar da ke cikin ruwa ta fi ta cikin tudu yawa. Halittar da ke cikin ruwa kuma ta fi ta tudu haɗari da girma. Duk wannan halittun da ke gani na ruwa, Allah kaɗai ya san abin da suke ciki. Wani yana cewa sun yi nutso cikin ruwa, irin masu nutson cikin ruwan nan da suka cimma wata dabba, sun tsaya tana wucewa kurin, sai da suka kwana suka yi ni bata gama wucewa ba. Suna tsaye suna jira ta wuce, ina za ta je? Allah ya sani, kuma Allah ya san da ita, kuma Allah ke ciyar da ita. To a haka idan masu wani jirgin suka zo da dabbar, sai suka jirgin su ƙarami ne, dole su samu guri su rakuɓe ta wuce. Sannan ga wanda yake tafiya saman ruwa, wanda ruwan ka je in jirgin ya zo ana sauke kayan, inda za ka ɗau dutse ko wannan wayar taka ka wurga sai ta nutse. Amma jirgin ka duba abin da ya ɗebo, amma akan ruwan ya taho. To duk wannan horewar Allah ne. Shi sa Allah ce wala hul jawaril munsha'atu fil bahri, sai Allah ce kal a'lam. Allah ya ce Allah yana da aljawaril munsha'at, su ne jiragen ruwa, kal a'lam, kamar duwatsu. Lokacin da aka sauka babu irin wannan jiragen, amma za akwai su kamar ruwa. Wani jirgin da doso za ga kamar gida, kamar daki ƙato. A hakan ma kuma rabin shi yana cikin ruwa. Ila da za a fito ma da shi gaba ɗaya sai ga girman ya wuce yadda yake zato. To Allah ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, akan wannan dabbobi da wannan jiragen ruwa ake dora ku. Su ne manyan abubuwan safara, akan su ne mutum zai dora kaya akai masa. A wancan lokutan ba mota, ba jirgi, sai waɗannan raƙuma, inda mutum ba zai iya zuwa ba sai ya dora raƙumi kuma ya kora ya tafiya. Duk in ka karanta tarihi waɗanda suka kewaye duniya, duk da irin wannan dabbobi aka yi amfani. Kuma yanzu aka zo aka samu kuma kayan zamani, irin su mota, irin su jirgin ruwa, irin su abin da ya shafi jirgin sama, wanda mutum zai dora ya duk wanda yana cikin horewar Allah. To wannan duk ayoyi ne da Allah madaukakin sarki yake jan hankalinmu zuwa gare su, na mu kalli waɗannan ni'imomi da Allah ya mana, sannan mu kalli yadda suke, mu ga cancantar Allah da bauta. Ba wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai sai Allah, kuma shi kadai ne ya cancanci kamalus shukri, cikakkiyar godiya, da kamalus sana'i, cikakken yabo da girmamawa. Sannan kuma shi kadai ne wanda ya cancanta abautawa, duk wani wanda za a bauta kuma bayan Allah madaukakin sarki ne. Sai kuma Allah ya ce wa laqad arsalna nuha.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا.
ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Na'am, bayan Allah madaukakin sarki yayi mana maganar ni'imomi da abubuwan da ya samar, kaɗan daga cikin ni'imomin da ya yi mana waɗanda da su yake ja hankalinmu zuwa ga bauta masa. Inda ana magana ne da waɗannan mutane da suke jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya koro mana kissar Annabi Nuh. A nuna waɗannan mutane yadda kuka yi ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka mutanen Annabi Nuhu suka ja da shi. Amma ƙarshe ga yadda ake ba su, ga yadda ƙarshen su ya kasance. Da kada ku zama irinsu. Sannan kuma akwai wata munasaba har wa yau. Idan mun kalla an yi magana alfulk wa alaiha wa alal fulki. To kuma a cikin annabawa ba wanda ya kera jirgin ruwa yayi amfani da shi kamar yadda Allah ya umarce shi annabi Nuh. To da haka da aka yi magana jirgin ruwa sai munasaba ta ga kuma sai aka yi magana kissa annabi Nuh. Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan, tabbas haƙiƙa mun aika annabi Nuh ila qaumihi zuwa ga mutanansa. Faqala ya ce ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na ku bautawa Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bautawa da cancanta da gaskiya wanda ba shi ba. Afala tattaquna, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba. Faqala al mala'u allazina kafaru min qaumihi, sai waɗanda suka kafirta manya manya jagorori daga cikin mutanensu suka ce ma haza illa basharun mislukum. Suka ga wa sauran mutane suka ce wannan fa ba kowa ba ne, mutum ne kamar ku. Yuridu an yatafaddala alaikum, so yake ya fi ku, ya zama ya jagorance ku, ya samu falala akan ku. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la anzala mala'ikatan, da ya saukar da mala'iku. Ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, kuma mu taba jin irin wannan magana ba a gurin iyayenmu na farko. In huwa illa rajulun bihi jinna, ba kowa ba ne shi ba ce mutum ne da yake da hauka. Fatarabbasu bihi, ku jira, ku saurara masa, ku dan yi dakon sai hatta hin, har zuwa wani lokaci za ku ga abin da zai same shi. Annabi Nuh Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen shi, shine manzo na farko da Allah ya aiko. Lokacin da ya zo yayi mutane wa'azi. Anan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu abin a takeice, arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullah, ce ya ku mutane na ku bautawa Allah. Cewa ya ku mutane na ku bautawa Allah ya nuna kenan ba Allah suke bauta ba lokacin da ya zo. Shi yasa ya ce ku bautawa Allah. Can cikin suratul Nuh Allah ya gaya mana irin abin da suke bautawa, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan wala suwa'a wala ya'uqa wa yaghusa wa nasra. Waɗannan gumakan suke bautawa. Shi yasa da annabi Nuhu ya zo ce ya qaumi ibudullah. Gabanin annabi Nuhu mutane suna kan tauhidi, suna kan kadaita Allah, suna kan bautawa Allah. Daga baya sai shedan ya zo ya ja su, sai ya karkatar da su, sai suka zo suna bautawa gumaka. Suna yin wannan sai Allah ya aiko annabi Nuhu, sai ya ce ya ku mutane na ku bautawa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta wanda ba Allah ba, ba ku da wani abin bauta wanda ba Allah ba. Wannan wa'azi na annabi Nuhu yayi musu shi da rana, yayi shi da daddare, yayi shi a fili, yayi a ɓoye, kamar yadda Allah ya ba mu labari cikin suratul Nuh. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Annabi Nuhu ya ce ya kira su da rana, ya kira su da daddare, idan yayi wa'azi su toshe kunnuwansu, sanan ya za su toshe ba za su ji ba, su ci gaba da kafircin su, su lulluɓe tubabin su ba za su saurare shi ba. Yayi asirri, yayi ɓoye, ba irin kiran da bai yi ba cewa su bauta wa Allah shi kadai, su nemi gafara Allah. Ya kwadaitar da su kamar yadda suratul Nuh ta nuna, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum bidarara. Haka ya gaya musu Allah zai saukar da ruwa, ya ƙara muku gonaki, ya albarkace ku da 'ya'ya da kaza. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Dan me ba za ku nemi nutsuwa ga Allah ba, ku koma zuwa ga Allah, ku bauta Allah shi kadai. Gashi Allah ya halice ku, kad khalaqakum atwara, ya halice ku hali bayan hali kamar yadda muka karanta, daga wannan mataki zuwa wannan zuwa wannan, dan me ba za ku koma zuwa ga Allah ba? Amma sai suka bijire suka ba da baya. Fa qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi, manya manya waɗanda suka kafirta cikin mutanen shi, Wanda suke su ne jagorori, shugabanni. Su suka ce ma haza illa basharun mislukum. Wannan ba kowa ba ne, mutum ne kamar ku. Ku duba amfani da suka yi ma haza, wannan ishara ce cewa lokacin da suke magana Annabi Nuhu yana nan, kila ma ya gama wa'azi. Aka samu wasu daga ciki suka miƙe suka ce wannan, sun yi amfani da kalma haza dan wulaƙanta shi, dan ba kowa ba ne wannan, ai ba kowa ba ne illa basharun mislukum, mutum ne kamar ku. Sai suka rudar da su cewa ya za a yi yana mutum kamar ku kuma ya ce Allah ya aiko shi? Ya ai haka ba zai yi ba, domin inda ba in Allah zai aiko ba shi zai aiko, mala'ika zai aiko. Da haka kurin mutum ne, me yasa ya zo ce to Allah ya aiko shi? Yuridu an yatafaddala alaikum, so yake fi ku, ya zama yana da falala, dan ya zama shine abin girmamawa, shine babba. Da haka kurin abin da yasa ya ce Allah ya aiko shi. Suka yi wannan dan kada ka tambaya ka ce to haka ne, me yasa ya ce Allah? Suka ce girma yake nema. Sai suka ce walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la anzala mala'ikatan, da ya saukar da mala'iku. Anan walau sha Allah sai aka goge maf'ulin, ai walau sha Allahu irsalar rusuli la anzala mala'ikatan. Da Allah ya ga dama aiko manzanni, mala'iku zai aiko, ba shi zai aiko ba. Da haka ba da za a yi mutum ya zama annabi. Sai suka ce ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, mun ba taba ma jin irin wannan gurin iyayenmu na farko ba. Ma'ana ba mu samu irin wannan ba cikin tarihi iyayenmu. Malamai suka ce ko dai ya zama ba su taba je din ba, babu haka din, tunda iyayensu na farko kan tauhidi suke. Kaga ba buƙatar Allah ya aiko musu dono manzo. Kamar da Abdullahi dan Abbas yake cewa mutane sun kasance akan tauhidi karni 10, sai da su shirka ta zo sannan Allah ya aiko da annabawa da manzanni. Da haka ko dai ya zama ko kuma ya zama sami ina bi haza fi aba'ina al-awwalin, an aiko manzannin amma su ne sun dai faɗa ne dan ba su sani ba, sun jahilci abin. To shi kuma jahilci baya zama hujja. Jahilci baya zama hujja. Yanzu dan kana nan baka san akwai wani gari da ake kira kaza ba, baya nuna babu garin. Dan na zo yanzu, dan wani ya zo ya ce ai yanzu na dawo daga Makka, sai wani ya ce shi bai taba jin an ce Makka ba, wannan baya kora akwai Makka din. Saboda adamul ilmi bi shay'in la yadullu ala adamihi. Dan baka san abu baya nuna babu shi, kai ne dai baka sani ba. Da haka nan jahilci ba zai zama hujja ba. To a nan sai suke tunani mutanen nan ba za su tambaye mu, ce to in haka ne shi dan me zai kirkiri ƙarya mai girma, kurin neman girma zai sa ya ce Allah ya aiko shi? Kai wannan ba dalili ba ne. Suka ce in huwa illa rajulun bihi jinna, shi ba kowa ba ne, mutum ne da yake da hauka. Bihi jinna, suka ce yana da hauka, ba su ce mahaukaci ba ne gaba ɗaya. Suka nuna yana da hauka, hauka ne ya same shi kuma zai iya warkewa. Shi za suka ce fata rabbasu bihi, ku dan jira ko dai zai warke. Hatta hin, ku dan jira zuwa wani lokaci, ko dai ya warke ko kuma ma'ana ku gane ƙarya, abin da yake faɗa ƙarya ne. Da haka da wannan suka tari Annabi Nuhu alaihi salam. Ku duba maganar su a nan, irin yadda duk ake wa masu da'awa shine abin da ya faru a nan. Na farko masu ja da masu da'awa, masu da'awa zuwa ga hanyar gaskiya, zuwa ga addini, sawan annabawa ne ko mutanen ƙwarai ne waɗanda suke da'awa din. To zaka taran makiyansu farkon abin da suke yi su fara nuna cewa waɗannan kaskantattu ne. Wa ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna bariyar ra'ayi. Ai masu bin kama talakawa ne makaskanta wanda suke masu ra'ayin da ba amfani da shi. To farkon abin da za su fara kaskantar da mai da'awar su ma ana abin da suke suka ce ma haza, wannan fa ba kowa ba ne illa basharun mislukum, mutum ne irin ku. Sun kaskantar da shi kenan. Sai suka zo mataki na biyu, sai kuma suka soki niyyar shi. Ai ba dan Allah yake yi ba, ƙarya yake, yuridu an yatafaddala alaikum, so yake kullun ya ce ya fi ku. Yanzu ma zaka samu masu irin wannan, kana dawo ce a Allah rabu da su, duk ƙarya suke yi, duk ba gaskiya ba ne, kullun neman kuɗi ne, kullun ci da addini ne, kullun kaza da kaza, sai ai ta sukan niyya, wanda kuma sukan niyya abu ne mai muni. Ba wanda yake sanin hakikanin abin da ke cikin ƙirji sai Allah. Wallahu alimun bi zati sudur. Allah ne yake sanin hakikanin abin da yake jiki. Kai dan adam sai dai kalla alamu, waɗannan alamu kuma ba lalle ba ne zama haka ne. In ba mutum ya furta bai ce ga manufashi ko ya ce ga abin da yake yi, baka iya zuwa ka yanke. To musamman kuma wanda yake da'awa zuwa ga gaskiya. Da haka a nan sai suka soki niyya ta Annabi Nuh, sannan a ƙarshe kuma suka soki hankalin shi, ce in huwa illa rajulun bihi jinna, mahaukaci ne ma, yana da tabin hankali. Kamar yadda yau wasu ke ganin masu da'awa da cewa ba gidadawa ne. Wani zai ce talauci ne ya dame su, ba su da shi ne, shi yasa suke cewa kaza.
Ko ba su da ma'ana suka dai ta daban-daban. To wannan kuma haka uslubi ne na dukkan masu faɗa da masu gyara a cikin al'umma. Kuma in ka ɗauko tabarkin gyara, dole sai ka yi haƙuri. In dai kana son abi gaskiya, a tsaya kan gaskiya, kuma a ɗabbaka gaskiya, sai ka yi haƙuri. Dan irin abin da ya samu annabawa, to kai ma sai ya same ka. Sai dai zai iya zama nasu ya fi yawa, zai iya zama da wata sifa ɗin, domin a al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Annaba ba su ban gadan dirhami ko dinari ba, inna ma warasul ilma, faman akhadahu akhadha bi hazzin wafir. To da haka dole in ka zo irin abin da aka ga musu, kai ma zai iya samun ka, a zage ka, a bata ka, a ci mutuncin ka, a yi maka ƙarya, a yi maka kaza. Dan me? Saboda su masu kin da'awa da gyara, abin da suke so kullun kada a samu gyara, kullun burin su kada a samu gyara. Shi yasa a nan sai suka bi suka soke annabi no, suka ce kuma fatarabbasu bihi, ku jira hatta hin, zuwa wani ɗan lokaci, ko dai ya warke ko kuma ku gane ƙarya yake. To annabi Nuhu ya ci gaba da wa'azi har sai da ya kai matakin da aka yi mai wahayi, aka sanar da shi cewa waɗannan mutane ba za su yi imani ba. Sai da ya kai matsayin da ya gamsu cewa ba za su yi imani ba, an riga an mai wahayi. To a wannan lokacin sai ya koma zuwa ga Allah, sai ya ce mai qala rabbi.
قال رب انصرني بما كذبون. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا، فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين، وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم، ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Na daga nan sai annabi Nuh ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Lokacin da aka yi matsayin yanke ƙauna ba za su yi imani ba, ya samu wahayi cewa waɗannan mutane ba za su gaskata ba. Da haka sai ce qala rabbin surni bima kazzabun, ya Ubangiji ka taimake ni bima kazzabun, a dalilin wannan karyatawa da suka yi, domin sun karyata shi, sun mai tsawa. Kazzabat qaumu nuhin fa kazzabu abdana wa qalu majnunun wazdujik, suka ce mahaukaci ne, suka yi mai tsawa. Fada rabbahu anni maghlubun fantasir, sai ya kira Ubangiji ya ce ya Allah, an rinjaye ni, fantasir, Allah ka taimake ni. To a nan ma sai Allah yake ce mana, sai ya ce rabbin surni bima kazzabu, Allah ka taimake ni saboda dalilin karyatawar da suka yi. Ma'ana wannan karyata da suka yi, ya Allah ina roƙon ka taimake ni, ka bani dama ta yadda zan kuɓuta daga waɗannan mutane. Sai ma'ana yayi addu'a ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, Allah kada ka bar wani kafiri mai zaman banza a gida, Allah kada ka bar shi. Innaka in tazarhum yudillu ibada. Wanda yake nuna sai da aka yi makura, ce Allah in ka bar za su batar da bayinka. Wala yalidu illa fajiran kafara, kuma ba wanda za a samu sai fajiri. An kai makura da aka yi addu'a, ya roki Allah, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. To shine sai Allah madaukakin sarki ce fa auhayna ilaihi, sai muka yi masa wahayi a nisna fulk, ka kai jirgin ruwa bi a'yunina, akan ganinmu. Ma'ana ka je kai jirgin ruwa, muna kula da kai akan kiyayewar mu da luran mu. Allah ya bashi umarni je yayi jirgin ruwa. Da haka ya je yana hada wannan jirgin, kamar yadda Allah ya ba mu labari a wata sura, kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Idan jama'a suka zo wuta sai a dinga mai izgili, ana zagin shi, ana cewa to yanzu kuma da'awar ɓaci ne ka koma kaza, ai ta maganganu daban-daban na munana da batanci. Shi kuma yana ba su amsa, in taskaru minna fa inna naskharu minkum kama taskharu. In kun mana izgili, mu ma za mu yi kamar yadda kuke yi. Mu ba ma izgili za mu yi ba, ma'ana za mu yi muku abin da ya cancanta a lokacin da ya cancanta. Wannan abin da kuke na izgili baya damun mu, akwai lokaci ne. Ma'ana ya nuna annabi Nuh yana sana cewa lokaci zai zo da wani abu zai same su. Da haka sai Allah madaukakin sarki ce muka yi mai umarni cewa anisna il fulka bi a'yunina wa wahyina, fa idza jaa amruna, in lamarin mu ya zo, lamarin mu ana nufin azabar mu, in lamarin mu ya zo azabar mu, wa farat tanur, kaga abin da ake yin gurasa ya barke da ruwa. Anan meye hikimar da aka yi magana at tanur? Guri ne da yake na wuta, ake amfani da shi, an riga an hasa wuta a ciki tayi zafi. To.
To in ya zama wuta daga nan, ruwa daga nan zai fara fitowa, to ba inda ruwan ba zai fito ba. Ma'ana idan kaga ruwa, kamar yadda Bahaushe yake cewa gobara daga kogi maganin ki Allah. To haka ma'ana gurin da wuta take daga nan ruwa ya fito, to ai kaga ba magana. Kuma ta nan ya fara fitowa din, saboda Allah ya nuna ikonsa. Kuma har yanzu akwai irin wannan a duniya. Akwai da a nan jikin haramin Madina akwai wani guri da suka yi na wani guri ne suka gina, suke baje kolin sunayen Allah madaukakin sarki, kuma da nuna maka ma'anar sunan a aikace. A bidiyo ne haka za a nuna maka in ka shiga. Za a ga misali cikin sunan Allah Al-Hafiz, mai kiyayewa, sai a nuna maka lokacin da wani jirgin ruwa yayi mummunan hadari, kuma sai a ce maka direban wannan jirgin ya kuɓuta, Allah ne ya kiyaye shi. To irin wannan akwai inda suka zo suka nuna mana cewa a Al-Qadir, mai iko, zaka ga inda gashi cikin ruwa ne, kuma ga dutse a cikin ruwan kuma yana aman wuta. A tsakiyar ruwa yake dutsen kuma yana aman wuta. Dan a nuna ma Allah mai iko ne ya hada abin da yake ganin ba su iya haɗuwa. Shi yasa an wuta ta kama, in Allah bai nufin ta mutu ba, an zuba ruwan sai ta karu. Dan a nuna ma ruwan ba shine yake kashe wutar ba, Allah ne mai kashewar ruwan, sababi ne. Da haka zaka iya sa sababin kuma mai kaddara sababin yake kaddara sababin. Sai ya zama kayan zubar sababin kuma abin bai mutu ba. Shi yasa baka da lafiya zaka sha magani ka warke. Wani ya siyo maganin ya sha ki warkewa, saboda shi maganin sababi ne, ba shi ne yake warkarwa ba, Allah ne mai warkarwa. Da haka idan kai amfani da sababi sai ka koma gurin kuma muqaddirul asbabi, wanda shi yake kaddara sababin gaba ɗaya. To da haka a nan sai aka ce wa farat tanuru, sai Allah ce fasluk fiha, ka ɗauka ka sanya a cikin wannan jirgi, min kulli zawjayn ithnayn, kowane abu kala biyu, namiji da mace, kowane abu kala biyu, wa ahlaka, da iyalanka, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhu, sai wanda magana ta rigaya akan shi, wanda Allah ya kaddara ba zai fita ba, kamar matarsa, kamar dan shi, waɗanda ba su yi imani ba suka nitse, waɗannan kakka ɗauke su, kuma haka Allah ya kaddara. Wala tukhatibni fil ladina zalam, kada kai mun magana dangane da waɗanda suka yi zalunci, suka yi shirka, suka saba wa Allah, kada kai magana akan su in kaga abu yana faruwa. Innahum mughraquna, nitsewa za su. Allah ce ba fatahna abwaabas samai bima'in mun.